Fansanka ya manzan Allah. Qala wala nasu yuhibbuna li ummahatihim. Yace to ai haka ne, sauran ma mutane ba sa so, ba za su so a yi zina da iyayensu ba. Qala, sai annabi ya ce masa, afatuhibbuhu li ibnati, kana so abin da ka zo ka ce ni maka izini akan nan, za ka so a yi da ƴarka? Qala la wallahi. Yace kai, la wallahi, wallahi ba zan so ba. Ja'alani Allah fida'a, Allah ya sanya ni zan fansan ka ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce masa, walan nasu yuhibbuna li banati, ai sauran mutane ma ba sa so a yi zina da 'ya'yansu. Qala, sai annabi ya ce masa, afatuhibbuhu li ukhtik, kana so a yi ma ƴar uwarka? Qala la wallahi, ja'alani Allah fida'ak. Yace la wallahi, ban so, Allah ya sanya ni zama fansan ka ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce, walan nasu yuhibbuna li akhawatihim, ai sauran ma mutane ba sa so a yi zina da ƴan uwansu mata. Qala, sai annabi ya ci gaba ya ce masa, afatuhibbuhu li ammati, kana son haka ga goggonka, ƴar uwan babanka? Qala la wallahi. Yace la wallahi, ban so, ja'alani Allah fida'ak. Qala, sai manzo Allah ya ce, walan nasu yuhibbunahu li ammatihim, ai haka ma sauran mutane ba sa son a yi zina da goggonnin su. Qala, sai annabi ya sake ce masa, afatuhibbuhu li khalati, shin kana son a yi haka da yani ya ji bala ya findonka, ‘yar uwan uwar ‘yar uwan uwarka? Qala la, ya ce la wallahi, ja'alani Allah fida'ak. Qala, sai annabi ya ce, walan nasu yuhibbunahu li khalati, to ai haka sauran mutane ba sa so a yi zina da ƙanni ko yayye mata na wasu. Qala, rawi hadisi sai ce, fa wada yadahu alayhi, sai manzo Allah ya dora hannunsa a kansa. Wa qala, sai manzo Allah ya ce, Allahumma ighfir dhanba. A wata riwaya akan kirjinsa, manzo Allah ya dora hannunsa akan kirjinsa ya ce, Allahumma ighfir la, Allahumma ighfir dhanba, ya Allah ka gafarta masa zunubinsa, wa tahhir qalba, ka tsarkake masa zuciyarsa, wa hassin farja, ka katange masa farjinsa. Qala, ya ce, falam yakun ba'da zalika alfata yaltafit ila shay. Tun daga wannan lokacin wannan matashin ya zamanto sha'anin son zina ya fita ransa sam, ya zamanto baya ma ainihin waiwayen ma abin da yake su wasu sunansa zina. Wannan hadisi ingantacce. To ma'ana ka lura da wannan, wai irin yadda manzon Allah yake karantar da umarni da kyakkyawa da hali da mummuna, da hali game da mummuna, da kuma karantar da jahili. Kaga kalmar da ya kawo wannan ne mai ƙarfi ce kalma a cikin taro, a cikin mutane. Mutum ya zo ya ce a yi masa izini ya dinga zina. Ai ka san da a irin mu yanzu ne wannan aka dinga zafi ba yanka wani ma zai bubbuge shi sai ya hada masa majina da jini. Sai wannan rashin kunya ne ko raini ne, ya zai zo masallaci ya ce kaza kaza. Suka tashi za su manzala ce a'a, ƙyale shi, ke matso kusa. Ya zo manzala ce, za ka so a yi da kaza, za ka so a yi da kaza, za ka so a yi zina da wancan naka, za ka so a yi kaza da wancan naka, za ka so. Duk ya nuna kai ba zan so ban so. Ya ce to ai haka kowa ma baya son a yi ma shi ma ainihin nasa da kai kake so kai kai. To kaga nan da nan manzo Allah ya magance masa wannan matsala, kuma daga lokacin ya cire wannan niyya a zuciyarsa. Wa an Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami, daga Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, alladhi takallama fi salah. Muawiyah bin al-Hakam ba Muawiyah bin Abi Sufyan ba ne, wani Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami wanda ana cikin sallah ya zo yana magana cikin sallah. Wato kafin saukar wannan aya wa qumu lillahi qanitin, kafin saukar wannan aya idan aka za ka shiga sallah ana iya magana, ana iya magana kafin saukar wannan aya. In an shiga sallah, ana cikin sallah, wai zai ce wani yaya an jima ba muka yi da sallah fa mu haɗu za mu je, a ba komai za mu haɗu, sai a ci gaba da sallah. Wani da ya shigo zai ce yaya raka'a nawa a yanzu raka'a ta uku kenan, za ka ashe kenan zan samu. Ana ba cikin sallah a wannan lokacin ba hana ba, har sai da wannan aya ta sauka wa qumu lillahi qanitin, sai aka hana yin sallah, aka afwan, aka hana yin magana a cikin sallah, aka hana yin magana a cikin sallah.
Da farko ba hana yin magana a cikin sallah. To saboda haka su sabon da suke nan su sun fahimci fikihun. To shi Muawiya ibn Hakam baya nan aka saukar da wannan hukunci. Shi ya tafi ya bari cewa ana magana a cikin sallah. Ana nan kawai sai ya zo da yana shigowa cikin sallah, wa qala li rajulin min alqawmi atisa fi salah. Ana cikin sallah sai wani acin atishawa, sai kawai ya ce masa yarhamukallah. Yana cikin sallah ya ce masa yarhamukallah. Da ya ce yarhamukallah, faramahu alqawmu bi absarihim, sai mutane su aka hawa irin kallon shi, kowa ya kalle shi haka. Wa ja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadihim liyusammituhu, sai suna dukan cinyansu, suna buga cinyansu domin su sa shi shiru. Shi duk bai fahimci ma me ake ta nufi ba. Wadalik ma'ana da suka wata riwaya da aka zo ana da ya ce yarhamukallah, sai ana kallon sakan kowa ya ɗan kalle shi da ido. Sai ce yaya kuke mini wani irin harara? Duk a cikin sallah ya ƙara wata magana. Sai suka hau bugu cinya cewa wato su nuna masa ba a fa magana. Wa zalika qabla an yushra at-tasbih, wannan kuma buga cinya da suka dinga yi kafin a shar'anta yin tasbihi liman nabahu shay'un fi salati, ga wanda wani abu ya faru a cikin sallarsa. Asa idan abu ya faru a cikin sallah, in kana so ka sanar ko kafin da sai ka ce subhanallah, namiji kenan. Mace kuma ita za ta dan buga hannu, za ta yi tafi, ba tafin sha'awa ba, ba tafin kuma wargi da wasa ba. Amma shi namiji cewa zai subhanallah. To a lokacin ba saukar da hukunci cewa idan abu ya faru a cikin sallah ce subhanallah ba, sai suka hau dukan cinyansu domin su sa shi ya shiru. Qala falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzo Allah ya idan da sallah, ya ce fa bi abi huwa wa ummi, na fanshe shi da uwata da ubana, ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu, ya ce ban taba ganin malami kafin shi da malami bayan shi ahsana ta'liman minhu ba, wanda ya fi shi iya karantarwa ba, ban taba gani ba. Ni shi Muawiya ibn al-Hakam ya ce wallahi ban taba ganin wani malami kafin shi ko bayan shi da ya iya karantar da mutane ba. Yace fa wallahi ma kahara, ya ce wallahi bai tsawata, bai kyare ni ba, bai kyare ni ya tsawata mini ba, wala darabani, bai dake ni ba, wala shatamani, bai zage ni ba. Qala, ce mini kawai yayi, inna hadhihi salat, lallai fa da kake gani ita wannan sallah, la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas, ba abin da yake dacewa a cikin ta cikin maganganun mutane. In ana sallah ba a magana. Innama huwa at-tasbih wa at-takbiru wa qira'atul Qur'an. A cikin sallah tasbihi ne da takbiri da karatun alqur'ani da kaza da kaza. Manzo Allah sai ya ga masa kawai haka. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce rahimahullah, fi bayanu ma kana alaihi Rasulullah, wannan akwai bayanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akai min azimil khuluqi, na girman dabi'u da manzon Allah yake da shi, alladhi shahida Allah ta'ala lahu bihi, girman dabi'a da Allah subhanahu ta'ala da kansa yayi ma manzon Allah shaidan cewa yana da girman dabi'a, ma'ana yana da kyawawan dabi'u masu kyau, ba wanda ya kai manzon Allah dabi'a mai kyau. Inda Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, wa innaka, lallai kai, lamul qasmi, wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na da kyawawan ɗabi'u, yana da wato halaye masu kyawu masu banƙaye, Allah ya yaba shi a nan. Sannan kuma wa rifquhu bil jahil, wannan kuma na nuna mana tausaya wa manzo, tausayin manzo Allah ga jahili, wa ra'fatuhu bi ummati, da kuma yadda yake tausasa ma al'ummarsa, wa shafaqatuhu alayhi, da dai yadda yake jin tausayin al'ummarsa. Wa fi takhalluqu bi khuluqihi sallallahu alaihi wasallam bir rifq bil jahil. A wannan hadisin akwai karantar da cewa a ɗabi'antu da irin wannan ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tausaya ma jahili, wa husni ta'limihi wa lutfi bihi, da kyautata karantar da jahili da tausasa masa wajen karantarwa, wa taqribi sawabi ila fahmihi, da ƙoƙarin kusanto masa da abin da yake daidai dace da fahimtarsa. Kada mutum yana karantar da mutum Bai jahili ne, bai san abin ba, ya dinga masa bala'i ko ya dinga masifa ko ya dinga tashin hankali ko ya dinga zakinsa, yana gaya masa bakakin maganganu. A'a. Wa hadithu rajul alladhi bala fil masjid la yakhfa. Malam ya ce hadisin mutumin da ya zo ya fitsari a masallaci ai ba boyayye ba ne wannan hadisi. Kaga shi ma misali ne, misali ne babba da ke nuna iya karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tausayawansa da kuma ainihin rahima mutane, rangwame da afuwa. Wannan mutumin da ya zo, mutumin ƙauye, a cikin masallacin Annabi fa, bayan masallacin Harami babu wani masallaci a duk duniya tun daga farkon duniya har a tashi alkiyama kamar masallacin Annabi, masallacin Madina. Amma mutumin din ya shigo masallaci, kuma Annabi na nan fa, kaga shugaban talikai na nan. Da ya shigo masallaci, bauli ya kama shi kawai. Kawai sai tashi sai ya je can gefen kusurwa, kamar ya je dan kusurwan can kawai. Sai ya je yana malala fitsarinsa kawai a cikin masallaci. Haba, sahabbai nan da nan aka fara tsawa, kai ya kai ya kai kai kai, ana ƙoƙarin aje a abu, kai bari bari. Manzo Allah ce, eh, ku tare shi karasa. Manzo Allah ce, la tuzrimu, kar ku cutar da shi, ku ƙyale shi karasa fitsarinsa. Sai da ya karasa fitsarinsa a nitse, sai manzo Allah ya kira shi. Da ya zo sai manzo Allah ya ce masa, bawan Allah, kaga wannan masallacin din ba a sanya shi domin yin irin waɗannan abubuwa na kazanta ba. Masallaci wajen sallah da ambaton Allah, karatun Alkur'ani, kaza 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 ake yi a masallaci. Sai manzo Allah ya ce masahabbai, ku ɗauki bokicin ruwa ku je ku watsa a wajen. Suka je suka ɗibo langa guda na ruwa, sai suka watsa a wajen. Shikenan. A wata ruwaya wannan da ya ga haka sai ce, Allahumma ighfir li wa Muhammad, Allahumma ighfir li wa Muhammadan wala taghfir ma'ana ahadan. Yace, ya Allah, ka gafarta mini ni da Muhammadu kawai, kar ka gafarta ma kowa tare da mu, mu biyu kawai za ka yi magafara. Manzo Allah sai ya murmushe ta wasa, to ai ka kuntata abin da yake da yalwa, rahamar Allah tana da faɗi, Allah ya gafarta ma kowa, ya kowa rahama. To kaga shi ma yana ba da labari ce bai taba gani mai iya karantarwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan duk ɗabi'u ne da ba a samun su ainihin sai a cikin addinin Islam. Kuma ɗabi'u ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake so musulmi ya zamanto ya saba ma kansa. Kuma shi ne yana daga cikin ɗabi'un da nake ce muku a koda yaushe, akwai ɗabi'un da ake iya iktisabin su, akwai ɗabi'un da ake iya, wato ake iya tabanni din su, mutum ya ara ya yafa, ya saba ma kansa, ya horar da kansa har ya saba da irin wannan ɗabi'a. Amma idan ka zamanto za ka zamanto ɗabi'ar ka kullum ghilza, yanda ɗabi'ar ka ta so haka za ka tafi da ɗabi'ar ka, ba za ka ribata da kyawawan ɗabi'u a rayuwarka ba. Idan ba mutum bai ribata da kyawawan ɗabi'u a rayuwarsa ba, wannan na iya zama masa tasgaro a lahira wajen shiga aljanna. Wannan na iya hana mutum ainihin shiga ainihin aljanna. Saboda haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kenan. Wa qala Hammad ibn Salama, Hammad ibn Salama rahimahullahu ta'ala ya ce, inna Silata bin Aisham, Silatu bin Aisham marra alaihi rajulun, wani mutum ya zo ya wuce wajen Silatu bin Aisham, wani malami shi ma, qad asbala izarahu. To wannan mutumin din ya sauke tufafinsa, ya yi isbali. Isbali shine dai abin da ake gaya mutane suke gani wai kaman abin kunya ne, abin ƙauyanci ne mutum ya dangale wando, ya dangale tufafi ko wando, kada ya, almuhim dai kada tufafinsa ya wuce idon sawu. Doka ce ta Allah da manzo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana mai kaushi a kai, hadisai sun zo da yawa wanda dukkaninsu suna alkawalin narkon azaba ta Allah game da duk wanda ya bar tufafinsa ya wuce idon sawu. Ba haka nan ya ce ba, ma asfala, ma asfala min alkabayn min al-izar fa fi nar. Duk tufafin da ya wuce idon sawu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin wuta, yana cikin wuta. Haka kuma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ja tufafinsa, man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafinsa ta hanyar girman kai, me zai same shi? Allah madaukakin sarki ba zai masa kallo na rahama ranar tashin alkiyama ba, kuma Allah ba zai yi zance da shi ranar tashin alkiyama ba.
Kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Wannan aikin da mu yanzu muke rainawa, mutum ya bar tufafinsa ya wuce idonsa, wani ma gani yana tattakewa, shi yana ganin wai yayi ne, kawai burgewa ne, wai wayewa. Ina, ai ba a wayewa da abin da zai kai mutum wuta. Wayewa shine ka kare kanka da abin game da abin da zai saka shiga wuta. Yanzu kan bayanin da muka yi jiya, sabuban shiga a sabuban azaban kabari. Yanzu fi sabilillah wayewa ne mutum ya san ga sababin shiga, ga sababin azaban kabari, shi kuma ya taimakansa, ya waye kenan ko ya kauyace? Waye ne ko dolo? Kaga ba shi da kan gado, ba shi da basira. Duk mutumin da ga abin da zai sa shi ya haɗu da fushin Allah da azaban Allah, shi kuma ya ɗauki abin yana yi yana ganin wayewa ne, wallahi sakarai ne, sakarai ne. A gani akwai wani hadisi ma da ya nuna cewa wanda yake sallah da tufafinsa na wuce idon sawu bai da sallah. Ko ba hadisi a cikin Riyadu Salihin ko? Ce bai da sallah. Subhanallah alazim. Amma za ka mutane suka su damu da irin wannan abu, su suna ga kaman a ƙauyanci ne ko kuma, amma kuma abin mamaki, yayi yayi yayin annabi abin kyama ne, abin ƙauyanci ne, amma yayin kuma wasu turawa da arna da su menene na zamani abin wayewa ne. A yau idan mutum ya saka yayin turawa da zamani, ko da zai tafiya tsirara sa kai wani ya burge, ai yayi yayin kaza. Amma mutum shi kuma ce zai yayi na annabi, zai bi doka ta annabi, sa dinga ganin a dinga masa izgilanci ma, istihza'i. Wallahi wannan raunin imani ne ke sa haka. Tare da cewa kuma mun sani daga cikin abubuwan da yake warware Islama, daga cikin abubuwan da yake warware musuluncin mutum, kamar yadda hutu yake warware alwala, akwai cewa abin annabi, sunnan annabi, abin da annabi ya nuna ko ya koyar ko yake yi ko ya ce ayi, ka zo kana yin izgilanci da ba'a mokeri a kai, wallahi ka bar Islama. Istihza'i da abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam warware musulunci mutum ne. Amma duk wayannan mutane ba su damuwa, saboda wani kila saboda azabar din a can za a yi, a can za a yi ta, ba nan ake yi ba. Shi yasa mutum yana ganin cewa yana da wata dabarar da zai yi a can, ba ruwan shi. Amma da ana saka 'yan sanda, zo ga da ake kiya yanzu da aka dinga maganan su distanciation na corona da menene, je waɗansu ma'aikatai ka ga yadda ake ɗaukar mataki. A an ce a yi, an ce a to ga wannan wuta annabi ya ce, to yasa ba a yi? Wancan cuta ce, in ma ta kawo mutum cuta ce ne, oho, sai ƙarshe dan aka mutu, in aka je lahira dai an gama da cutar a nan duniya. Eh, har a masallatai za ka yawa daga cikin masallatan kuma an dinga a ɗauki mataki. Wallahi ga mataki manzon Allah ya ce wuta idan tufafin mutum ya wuce idon sawo, wallahi tallahi manzon Allah ne ya faɗa. Mu kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa mun yarda, mun yi imani, gaske ne, mun yarda. Amma mutane suna sakaci, dan ciwo kun gani a ta damuwa, to ga babban ciwo wuta, mutum ba zai, wato ba zai iya kare kanshi da wuta ba, ma zai ƙoƙari ya kare kanshi daga cutar duniya. Subhanallahi alazim. Ai gara cutar duniyar nan gaba ɗaya ta kama mutum, in dai ta kama shi ƙarshen cika cika ce zai mutu. In ya mutu, in dai zai shiga aljanna, a kuma so cutar duniya ma duk ta kama shi ta kashe shi. Wannan cutar ta kama ta kashe, a taso shi, wannan ta kama ta kashe, ƙarshe dai duk cutar za su ƙare. In aka je lahira shi na za shi, in dai za shi aljanna ba shi kenan ba. Amma kaga mutane muna sakaci. To shi wannan malamin ya ga wani mutum ya bar tufafinsa ya wuce idon sawu, ya yi isbali. Fahamma ashabahu an ya'khudhuhu bishidda. To almajiransa sai suka so su tsananta ma wannan mutumin da ya bar tufafinsa ya wuce idon sawu, suka so su tsananta masa. Kuma abin da ba za ku kan yi mamaki, ya aka yi suka wancan zamani, zamani ne da aka ganka ka saba ma wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani abu wato wani iri ake gani. Su a can lokacin saba ma abubuwan da aka sani karara na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato fitar da mutum daga cikin mutane, a ɗauke shi wani iri. Shi yasa su a wancan lokacin komai na nan a bayyane. Yanzu kamar wasu ƙasashe ne ai, har yanzu za ga wasu ƙasashe namijin ya kai gemu baya barin gemu, wani iri ake ganin shi. Kamar su Pakistan ko? Kamar su Pakistan, irin su Afghanistan da irin su Su stan stan nan irin wannan wuraren. Galibi idan mutum ya kai barin gemu, wato ya kai wani matsayi na musamman, aka ga baya bari, to akwai wani mummunan zato da ake masa. To kaga mun ba wajen mu ado ya zama ado a wajen mutane. To haka a wancan lokacin, to sai almajiransa suka yi ƙoƙari za su tsananta ma mutumin da ya bar tufafinsa na wuce idon sawu. Faƙala, sai ya ce, da'uni ana ukfikum, ku ƙyale ni, ni zan ɗauki nauyi, zan ɗauke muku wannan nauyin, ku ƙyale ni, ni zan yi muku masa magana, ku bar shi. Faqala, sai wannan malami ya ce, ya ibn akhi, ya dan dan uwana, inni li ilayka haja, to Allah ina da dan bukatan ka. Qala wa ma hajatuka ya am? Sai ce, ya babba, menene buƙatar ka? San Larabawa su suna da wani tsari. Balarabe wanda yake sa'an babansa ko ya girmi babansa, am yake ce, ya am, babba, babba, haka suke, babba suke kira duk wanda yake sa'an babansa ko ya girmi babansa, ya ce masa am. Idan kuma wato kamar shi ne sa'a da shauransu ko kani kowa, sai ce masa yabna am, ya dan babba na. Sai ce masa ya dan babba, ya kai dan babba na, dan dan uwana, afwan, ya dan dan uwa kan, ya dan dan uwana. Sai ce masa ina da bukatan ka. Yace mecece bukatan ka ya babba? Qala uhibbu an tarfa'a min izari. Yace wallahi buƙata ta ina so ka dan daga tufafinka ne ya dan dagu saman idon sawu. Sai shi wannan mutum ya ce na'am wa karama, na ji kuma tare da mutuntawa. Yace na ji tare da mutuntawa. Gane ko? Naji tare da mutuntawa. Farafa izarahu, sai ya daga ba fada ba komai. Faqala li ashabi, sai ce malmajiransa, law akhadhtumuhu bi shidda, da kun zo kun yi masa da tsanani, laqala wala karama wa shatamakum. Da kun zo kun masa da tsanani sai ce wallahi ba zan yi ba, kuma da ya zazzage, da ya zama fitina. Ma'ana abin da wanda yake karantarwa shi ma, wato wajen karantar da jahili wanda bai san abu ba, ka bi shi da sauƙaƙawa da tausasawa, ka bi shi da sauƙaƙawa da tausasawa. Kar ya zamanto ainihin ka buɗe masa yaƙi, kai kana so ka koya masa kuma ka firgita shi, ka razana shi, ka sa ya tsorce ka, ka sa yanzu ma ba zai ji maganar ka ba. Saboda haka ainihin wannan a nan za mu tsaya, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu a lokaci na gaba insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu da kai, abin da muka kuskure ko Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.